Haka duk wanda ya ce zai ɗabbaka shari'a, Allah zai taimake shi. Kuma a nan ita shari'an nan da ake magana tana nan wajibi ce akan kowa, ba wai sai shari'a ta kotu ba. Idan kai ɗan kasuwa ne, akwai shari'a a kanka. Menene shari'ar da ke kanka? Kai kasuwancinka yadda Musulunci ya ce. Idan kai ma'aikacin gwamnati ne, akwai shari'a a kanka, shine ka tafiyar da ofis ɗinka yadda Musulunci ya ce. Idan kai mai mulki ne, akwai shari'a a kanka, kai jagorancin nan yadda Allah ya ce. Kai a cikin gidanka akwai shari'a, ka tafiyar da gidanka yadda Allah ya ce. Idan ka aji tsarin Allah ka ɗauko wani tsari, to kai ma ka aji shari'a. Shi yasa wani malami mai hikima yake cewa da kowane ɗaya daga cikin musulmai zai tsaye da shari'a, to da an hutar da alƙalai, don ba wanda zai kai ƙara wurin, saboda kowa yana shari'ar. Mun fahimta? Da haka kullum mu dinga ƙoƙari muna kwatanta bin tsarin Allah a duk inda muka samu kanmu. Allah ya sa mu dace. Allah ce mi haza.
هذا بصائر للناس وهدى ورحمة لقوم يوقنون.
Allah ya ce haza basairu linnas wa hudan wa rahmatun liqaumin yuqinuna. Haza ay alquran. Allah ya ce wannan alqur'anin basairu linnas, abin ɗaukar izina ne ga mutane. Idan mutane suna karanta shi, suna tafakkurin ayoyinsa, to za su dinga ɗaukar izina daga cikin alƙur'ani ɗin. Wa hudan, kuma shari'a ne shi alƙur'ani, duk wanda ya bi shi bai ɓacewa har abada. Inda ya bi alƙur'anin yadda ayoyin suke nufi, bisa fassarar magabata, fassarar manzan Allah, to alƙur'ani shari'a ne. Amma wanda ya dogara da fassararsa ko fassarar waɗansu wanda suka ɓace, to zai iya ɗaukar wata aya ta alƙur'ani bai fahimce ta ba, sai ya karkace. Kaga yanzu wa ya karkace? Ba alƙur'ani ne ya karkatar da shi ba, fassarar da ya ɗauka ce wadda ba ta daidai ba ta karkatar da shi. Amma duk wanda zai aiki da alƙur'ani bisa fassarar magabata, to alƙur'ani shirya ne, Allah zai shirya da shi da alƙur'ani zuwa ga tafarki na daidai. Wa rahmatun, kuma alƙur'ani rahama ne, amma ba ga kowa ba, liƙaumin yuqinuna, ga mutane wanda suke masu kankancewa da cewa akwai tashin duniya za a yi.